Kama kuma da sake saduwa a cikin shirin namun labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Alhamis 11 ga watan Yuli na shekara ta 2024. Shirin za mu soma da tabbatar muku da cewa Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine a ranar ta yau ce ya tashi daga nan Yamai domin isa Wagadugu, babban birnin ƙasar Burkina Faso, inda zai je dangane da wata ziyarar aiki. Ministan ƙasa, ministan da ke kula da harkokin tsaron ƙasa, Janar Salifou Mody, shine ya yi masa rakiya a filin jirgin sama Diori Hamani nan birnin Yamai. A ci gaba da ba magabatan koli na ƙasar nan haɗin kai da goyon baya dangane da ayyukan da suke yi, ƙungiyar ma'aikatan haƙan ma'adinai ta Santramin ta yi wani taro a ranar ta yau, kana daga bisani kuma ta fitar da sanarwa domin jinjina ma magabatan koli na ƙasar nan game da matakan da suke ɗauka don samun ma Nijar cikakken 'yancin kai, musamman ta fannin ma'adinai. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiya ya yi wa manema labarai biyo bayan fitar da sanarwar da suka yi.
Daga ranar 26 ga watan 7 miladiya 2023, ofishin minista mai kula da haƙon ma'adanai ya ɗauki ƙwaƙƙwaran matakai na ceto da fannin haƙan ma'adanai da kare haƙƙin 'yan ƙasa da kare arzikin ƙarƙashin ƙasa. Waɗannan dokoki sun kama da gargaɗi da jan kunne, kai hamma da amshe izinin tona arzikin ƙasa da izinin nema na arzikin ƙasa. Wannan dokoki sun shahi kamfanoni namu na Niger da hamma na ƙasashen ƙetare. Shi yasa kwanan baya kun kashi labarin gwamnati ƙarƙashin jagorancin magabata sun amshe wannan izini na kamfani na Orano da kamfanin Goviex. Sabilin wannan ne yau muka kira manema labarai domin mu nuna jin daɗinmu kan wannan doka da gwamnati ta ɗoka. Don mataki ne wanda ba a taɓa ɗoka irin shi ba cikin ƙasar tamu ta Nijar, musamman kan irin waɗannan kamfanoni masu haƙan ƙarhen uranium na mallaka turawan mulkin mallaka. Na biyu, muna kawo goyon bayanmu 100% ga ƙungiyar gamayya ƙasashen Sahel AES, wadda ta girma ta zan Confédération des États du Sahel, 6 ga watan 7 na 2024. Muna jinjina musu sakamakon ƙoƙarin da suke yi na kare haƙƙin ƙasashe waɗannan uku. Bayan haka nan, muna miƙa jinjina ta ban girma ga minista mai kula da haƙo da ma'adanai bisa kan ayyukan da yake yi na kakkaɓe duk wata matsala wadda ta shahi aikin haƙo da ma'adanai a Niger da kare arzikin ƙarƙashin ƙasa.
Dangane da tafiyar damuna bana, shugaban ma'aikatar kashin kwari masu bata kayan noma ya ce ma'aikatarsa ta ɗau dukkan matakan da suka dace domin shawo kan matsalar kwarin da tuni suka soma yin ɓanna daga wannan wuri zuwa wancan a cikin ƙasar nan. A cewarsa, ma'aikatar tuni ta saka magani a cikin kashi 80 zuwa kashi 90 cikin 100 na yankunan da matsala kwarin masu bata kayan noma ta shafa a cikin ƙasar nan. Kuma ya ƙara da cewa ma hasali su manoman ne da kansu suka tuntuɓi ma'aikatar gidan gonan mai kula da kashin kwari masu bata kayan noma domin sanar da ita ire-iren matsalolin suke tunkara. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi wa abokin aikinmu Bezo Abubakar.
Shekarar bana nan, wannan direction da muka ce Direction Générale des Affaires Végétaux, mun yi tanadin magani mai yawa. Muna da akalla wajen litir 92,000 wanda muka da shi nan a Yamai tukun da kuma cikin mangazojinmu. Wannan magani a gare mu yana taimaka muna mu kare wajen eka 100,000 22 cikin ƙasar Nijar. To amma mu namu nufi ga shekarar ga muna son mu kare wato ƙasanmu bisa ga eka 250,000. To, ta haka nan na mun ka tambayi gwamnati ya ƙara ƙarfafa wato ƙarhinmu, shine an ka ba mu dama an ka ce mu sayo don ka magani wajen na litir 136,000, saboda mu samu mu ga cewa gurinmu mun cin mushi. To, dangance da ina aka kwana, sai mu ce har yanzu dai ƙasanmu ta Nijar bisa ga cije-cijen ƙwaro da dama-dama. Ko da shike dai a ƙasar Maraɗi da ƙasar Zinder da ƙasar Tawa an kawo muna wato an ka koke-koken abin da cewa wajen eka 2,361 aka ce muna sun kama cututtuka. Amma mu ma ba mu tsaya tan wurin ba, mun tashi mun ba da magani, an sa magani bisa ga eka 2,244. Wannan shi na sa kenan dai a taƙaice muna ga cewa mun yi aiki kyakkyawa tunda mun samu wajen kashi 80 wanda mun ka ba magani an kai aiki a kansu. Dangance da ƙasar Agadas, can ma an ce an yi samu attack, amma ita ma kanta mun ba da magani an ciwo kanta. Dangance da ƙasar Diffa, an ce muna akwai ƙwari da akwai tsuntsaye da zakkuwa suna cin shinkafa. Dangance da sauran ƙasashe kamar Dosso da Tillabéri da Yamai, har yanzu dai wato ba wata matsala. Muna kira na farko dai ga su shugabanninmu, su ne masu iko, da yadda suka saba yi, ana taimaka muna da surtout carburant, parce que sai da essence, kayan aiki ba, da tahiya cikin dazuka mu sa muna aiki da kyau. Wannan kiran mu ne gare su, kuma kowane suna da iya ƙoƙarin sun da ba mu cewa ba mu da komai, muna da abin za mu tashi mu zabura mu taimaki. Amma a ƙara ƙarfafa muna ƙarfin gwiwa saboda samun aikin nan in ya zo mu samu mu yi shi a lokaci, saboda ka san shi wato aiki na magani abin da suka kamata a yi shi a lokaci. Kamar gobara ta in ta tashi, in ba a zo aka sa mata ruwa ba, sai ga ta yaɗu ko ina. To shine muka san ko da yaushe a zabura na aka da an ce akwai abu sai a zabura ta yi shi. To shine muka san wannan a zan kawo mana ko da yaushe kuma ana cikin yi. Sa'annan dangance ga su manoma maza da mata, ya kamata su kuma su zan kawo muna labari a lokaci. Saboda shi labarin an kama shi na lokaci, ana za mu samu ma mu zabura a lokaci. Amma in sai abu ya yi ɓanna za a kawo mana, to ko mun zabura ba za a samu dacewa ba, a samu dacewa bisa ga magani ko a samu cewa mutane sun samu an raba su da wannan ɓannakin kwa. To shine muka kira gare su gaskiya su zan zakkuwa gidan gona da a can région da département da commune duk muna nan. Muna ga kullum suka ce muna ga irin abin da kun gani cikin gonaki, ku kawo muna ƙwaron ƙwaron kin, mu za mu zabura mu je mu dudduba da kyawu, kuma sai irin maganin da kamata mu baku ku je ku sa, tunda muna da brigade suna ka sa magani cikin gonaki.
Akwai 'yan kasuwa da ke sayo magunguna suna saida bisa kasuwa, wani lokaci bai da inganci, wani lokaci kuma su yaya kuka da su?
Wallahi to wannan shi dai matsala ce fi sabilillah. Har yanzu muna nan muna ta gwagwarmaya da tsakaninmu da su. Kwanakin nan ma mun tafi cikin ƙasa gaba ɗaya, mun je duk inda ka san suna sai da magunguna, kasuwa da kasuwa. Kuma mun samu dahawar su maire, wasu a tare su ma muka cikin kasuwa, saboda abin ya yi yami. In ka ta cikin kasuwa sai ka iske ga maganin da shike ba a san makan shi ba, ba na ainihi ba. Maganin da shike an ɗauko shi bai dace da ƙasarmu ba, kuma ka gan shi cikin kasuwa ana shaƙa shi. Wani ma ka iske mun ga inda mun ka iske magani ana sayar da magani kuma ana yin ƙosai. Ka gani bai dace ba mai ƙosai kusan mai sai da maganin gidan gona, saboda abin da shi na illa sosai ga mutane. To shine muka nan muna kira gare su. Lalle gidan gona nan muna ka ba da takarda ta a tai a so magani, amma wani bi sai gani mutane ba su tsaya ga inda mun ka aje su ba, sai su kewayo su kawo wani magani da ke bai dace ba. To shine mu kira gare su, su kiyaye maganin gidan gona ba abin wasa ba ne. Abin da kamata a kiyaye da shi, a sa shi kaɗai daga ƙwaro, kuma ko sashin kin nan dai akwai yadda ya kamata a sa shi, ba kuma watsa shi aka yi ba. Insha Allah mun ba su ilimi yadda aka sa shi. To wannan gaskiya muna kira ga su gyara.
Gwamnan jihar Diffa, General de Brigade Ibrahim Muhammadu Bagadoma, a ranar jiya ne ya kai wata ziyara a babban asibitin birnin Difa. To ko menene ma'anar wannan ziyara? Ga ƙarin bayanin da wakilinmu Abdulrahman Bukari ya aiko mana.
Ma'anar wannan rangadin da shi gwamnan jihar Diffa, General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya kai a maraicen jiya a nan babban asibitin garin Difa shine dai na ganin inda aka kwana game da zancen gina wannan cibiya wadda a nan gaba za ta kula da masu fama da ciwon koda, cibiya kuma wadda ake kira Centre de Dialyse. Wannan ayyuka dai wani dan asalin jihar Diffa ne ya zuba kuɗaɗen gudanar da su, kudade kuma waɗanda suka tashi a wajen miliyan 49. Gwamnan jihar Diffa, General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, da ya ziyarci waɗannan ayyuka ya buga yabo game da zancen irin abubuwan da ya ji, ya gani, ya kuma hango.
Mun huto no yau da marece don mu zo nan gidan likitar jihar Diffa mu gani da ido wannan ayyuka da ake nan ana yi na gyara wani gida da kuma gina biro ɗin service da ake ce ma service de dialyse. Kun san a nan jihar Diffa babu shi, ko a duka Nijar ma in ka hudda Niamey, Zinder da Agadez na tama babu service de dialyse. Shi service de dialyse inda ake ɗaukan yaunin mutane wanda suke fama da ciwon ƙoda ne. Kun san ko duk mako sai an wanke musu jini. To in babu shi wannan matsala ce babba. Dole sai an samu service de dialyse. To wannan aiki da ake nan ana yi, wani bawan Allah ne, ɗan kasuwa, mutumin Difa, shi ne ya ɗauki yaunin wannan aiki. Kuma wannan aiki zai taso mana miliyon 49. Ba a ma zancen su appareil ɗin da zai siyo ya kawo mana. To ka gani wannan ai abin hamdala ne. Ina so da sunan shugaban ƙasa, da sunan gwamnati, da sunan ministan lahiya in isan mishi da safifiyar godiyarmu, da safifiyar godiyar jama'ar jihar Difa. Kuma ina kira da babban murya da dukkan sauran 'yan kasuwa da ma talakawan da suke zaune a jihar Difa cewa a yi koyi da irin wannan. Ko ka je ka gina rijiya, ko ka je ka yi abin nan, ka sayo magani ka kawo likita, ko ka zuba kuɗi asusun ƙasa wannan da ake ce ma FSNSP. Duk ɗaya ne, taimakon kai ne da kai ne. In mun gane haka, to mun kama hanyar tsira, za mu taimaka ma kanmu da kanmu, ba sai wani ya zo ya yi mana ba. Ai ka gani wannan abu sai mu ce alhamdulillah. To ina so in yi amfani da wannan mikro da kuka bani na don in sake isan mishi da godiya, kuma Allah saka da alheri.
Wannan cibiyar da za ta kula da masu fama da ciwon koda, idan ta tabbata, ba shakka za ta taimaka sosai da sosai, musamman ma kan zancen kula da ƙoshin lafiyar jama'a.
To duk dai a fannin na kiwon lafiya, babban magatakarda na fadar gwamnan jihar Damagaram Haru Mamman a ranar jiya ne ya karɓi waɗansu sabbin motoci full da magabatan koli na ƙasar nan suka tura a jihar ta Damagaram don taimakawa ga kyautata ƙoshin lafiyar al'umma. Rakiya Adamu na ɗauke da cikakken ƙarin bayani.
A ma'aikatar jiha ta kiwon lafiyar al'umma ne magatakarda na jihar Damagaram Haru Maman ya ba da kiluluwa na motoci guda 10 ƙira kat-kat da Majalisar Ceton Ƙasa wato CNSP a sahun gaba, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tiani da Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine suka ba da zuwa ga gidajen likitoci guda 10 da ke jihar Damagaram domin ƙara kyautata lafiyar al'umma. Waɗannan motoci na ɗauke da na'urar sanyi domin adana magunguna da allurai na rigakafi da kuma ƙara ƙarfafa aikin likitoci. Magatakarda na jihar Damagaram Haru Maman, da sunan shi da sunan al'ummar Damagaram, ya isar da safifiyar godiya zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa wato CNSP, ya kuma yi jan hankali kamar haka.
Mun jayo hankalin ma'aikata na wanda za su yi aiki musamman da wannan motoci domin irin yadda ya kamata su yi tattalin su. Tunda shi ƙarhe yana buƙatar a kula da shi lokaci zuwa lokaci, ba sai wai ya faɗi fan ba za a kula da shi. To shine kenan muka zo muka ja hankalinsu. Wannan abin da muka same shi lalle lalle ya ƙara wa ma'aikatanmu ƙarfin gwiwa na su samu su yi aikinsu na shaushawa a cikin karkara cikin tsanaki ba tare da wata damuwa ba.
Daga nashi waje, darakta na jiha na ma'aikatar kiwon lafiyar al'umma Dr. Manzo Faruk ga abin da yake cewa.
Wanga motocin sun zo don Su ƙara ƙarfafa hakkin wa'anda ke nesa ga likita cikin tahiya. Kenan akwai fa'ida, akwai abin bugun gaba ƙwarai, kuma akwai abin jin daɗi. Insha Allahu za mu kula, za mu bi sau da ƙawa don wanga gudunmuwa da aka samu mu ci amfanin shi kuma a daɗe ana yi.
Mu bayyana muku da cewa tun hawan su karagar mulki, wannan ba shi ba ne na farko da Majalisar Ceton Ƙasa wato CNSP ke taimakawa a ɓangaren kiwon lahiya.
Mu karkare shirin da jihar Maradi, inda shugabar gundumar Age Hauwa Sani Bernazo ta jagoranci bikin girka majalisar mashawarta ta karamar hukumar Caduwa. Ta ko menene muhimman ayyukan da ita wannan majalisa za ta gudanar? Ga karin bayanin da Nana Hadiza Labo ta aiko mana daga can Maradi.
Shugaban gunduma ta Age, Madam Hauwa Sani Bernazu, ta kaddamar a hukumance majalisar mashawarta ta karamar barikin Caduwa. Wannan majalisa mashawarta za ta gudanar da shawarwarinta na yin rigakafi ga al'umma na yau da kullum don zama lafiya da ci gaban yankin na Caduwa. Wa'annan mambobi na majalisar mashawarta an ka kasance da wakili biyu da suka fito daga fadar sarki, sai kuma wakili biyu daga ɓangaren malamai, wakili biyu daga ɓangaren 'yan farar hula, da mace guda ta ƙungiyar mata da wakilin matasa guda ɗaya. Wannan kwamiti zai dafa ma shugaban da'ira a cikin ayyukan shawo kan wani rikici ko ɗaukar wasu shawarwari na rigakafi.
Wannan aiki, aiki ne na kanmu da kanmu za mu yi. An haɗi an ce babu albashi a wata in ya mutu. Amma in aka ce ana session, ce in za a yi déplacement, akwai ɗan alhakin da ake ba ma wanda suka zo daga nesa. Kuma wanda suke cikin gari su ma akwai abin da aka ƙayyata za a ba su. Kenan alhamdulillah, duk wanda muka san zai iya taimaka mana akan wani fanni daban, administratif délégué da ku membre na consultation, kuna da incin bayyana ku ce wane kaza zai iya taimaka mu a cikin wani fanni kaza, muna so ya zo mu shurare shi ya ba mu bayani akan wani abu da yake mana duhu.
Bayan ta kaddamar da wa'annan ayyuka na majalisar mashawarta, ta yi amfani da wannan dama don karɓar wani injin wuta cewa da janareto da ma'aikatar magajin gari ta Caduwa ta saya ma gidan likita na Caduwa da tsabar kuɗin shi ya kasance miliyan 1 da jaka 500. Wannan janareto zai taimaka ma masu aiki a cikin gidan likitar na Caduwa da 'yan malati wanda ake kwantar da su a cikin halin jiya. Bayan ta kammala wannan ayyuka, shugaban gundumar ta Age, Madam Hauwa Sani Bernazu, ta jagoranci zaman taron tantamnawa na majalisar shawara ta zaman lafiya.
To jama'a masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda bizinillahi zani zo muku da wani sabon shirin. Sai an ji ku.